Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 7. Ni ba ma abin da ya fi bani mamaki sai abbana, abbana mafi soyuwa a cikin zuciyata. Na san shi ma yana sona fiye da yadda yake son kowa a cikin zuciyar shi. Abbana da bai taɓa mini ko da tsawa ba, yau gashi shine da fasa mana goshi har da karya mana hannu. Lallai sharrin mace abin tsoro ne a wannan zamani. Wani ya ce mini wata rana akwai ranar da abbana zai ɗaga hannu ya dake ni, wallahi sai na yi gardama. Yau gashi kam ta faru. Faru gashi an fasa mini kai da karya mana hannu. Kuma gurin na yi na lafiya na yi kwance don wani irin zugi nake ji, zuciyata ce ke mini ciwo. Yanzu kam na shiga uku, bani da wanda zan kai kukana a gare shi. Wanda ma ke tausaya mini yau ya daina jin tausayina. Wanda baya so ya ga kukana yau shi ya sa ni kuka. Wanda baya so ya ga zubar jinina yau shi ya sa na zub da jini. Wallahi ni kam da na yi la'asar da al'amuran mata, wallahi na yi la'asar da su. Yanzu in Allah bai haɗa ka da mata ta gari ba, to rayuwarka na cikin haɗari, ko rayuwar 'ya'yanka ma suna cikin haɗari. Ni kam gashi Allah ya jeho ni da rashin dacewar matar uba, dan ni yanzu kam rayuwata na cikin haɗari, dan bani da wanda zai tausaya mini, ya ji ƙaina, ya nuna ni ma ina da gata kamar kowa. Yau bani da wani galihu. Nake kwance aka kira sallar isha'i, wallahi ba zan iya tashi ba. Tashi ba. Jiri nake gani, ga hannuna na mini wani azabar zafi kamar zai fita a cikin hannun nawa, kamar zai ɓalle. Ina nan kwance har na ji an yi sallama. Assalamu alaikum. Amsawa aka yi. Ana sallama a waje. Ana sallama da Kairat. Kairat wa, Kairat ko dai Fatima? A'a, Kairat ya ce mini. Ka je ka ce mata, ka je ka ce tana aiki sai ta gama. Ya ka zo, je ka ce ba ta nan an aike ta. Yin haka ko Fatima ta yi firgit ta ɓallo ta fito waje. Umma, kamar na ji ana sallama. Ɗazu na ji Faruku ya ce zai dawo. Anya ba Faruku ba ne ya zo? Bari na je na duba na gani. Je ki, je ki, je ki ki gani ɗiya albarka. Amma shi ne. Ta fita ko da mayafi bata yafa ba ta fita. Kwance ina jin su don wallahi ba na iya motsawa. Sai kukana da ya tsananta, amma ba na yarda sautin ya fito. Sai dai kawai hawayen da ke zuba a ƙasa. Har za ta fara mishi magana sai ta tuno gargaɗin da ya mata a ɗazu. Salamu alaikum. Amsa ya yi a taƙaice ba yabo ba fallasa. Ka yi haƙuri, ba ta nan an aike ta. Oh, an aike ta. Nesa ta je ko da kusa ne? Wallahi ban sani ba, amma Umma ta aike ta. Ko za ka iya zama ka jira ta? A'a, ba zan zamna ba, dama na zo kawai na ganta ne na wuce. Ka dai zamna ka jira ta, don na san ba jimawa za ta yi ba, kuma na san idan har ta zo ba ta ji an ce ka zo baka tsaya jiranta ba, ka san ranta zai ɓaci. Jim yayi don baya son abin da ran shi zai ɓaci, ya san tabbas raina zai ɓaci idan har ban tsaya jiranta ba. Zama ya daidai da kalan gurin, ita ma ta zo ta tsaya kan shi. Za ki iya shiga ciki, zan tsaya jiranta. A'a, kar na je na barka kai kaɗai a tsaye. Bari na taya ka fira kafin ta zo. A'a, kar ki damu. Ba sai kin taya ni ba, ki je ki kama ma Umma aiki. Mun ma gama aiki, kar ka damu, bari na taya ka kafin ta zo. Bai dai ce mata komai ba, ta gaji da surutun ta har ta gaji ko uffam bai ce mata ba. Take ta yi da fira kala-kala, amma kam shi kan ko ƙala bai ce mata ba. Sai ma dai damuwar shi ta yi da surutunta, don wallahi ya gaji da surutun ta ke mishi a kai. Shi ya ga an kai awa ɗaya babu alamuna. Ya ce anya kam kusa ta je. An yi awa ɗaya amma har yanzu ba ta ƙaraso ba. Wallahi ba na ce ba, ban san ina ta yi ba. Ok, to ba matsala, don wallahi ina da abin da zani. Kawai idan ta zo kya ce mata na zo ko? Ya faru kaɗan jira manan kaɗan. Yanzu ta ƙaraso. A'a, kar ki damu, wallahi zan wuce ne. Kin gani dare yana yi kuma ina da aikin da zan yi zuwa gobe ake so na ba da shi. Tafiya yi, ita kan ba haka ta so ba, so ta yi ta ja shi da fira. Ko ba komai don ya aminta da ita. Wallahi gayan nan yana birge ni, ina son shi sosai. Tun kafin Tun ma ya zo ya nuna yana son Kairat nake son shi. Na ɗauka ranar da na fara ganin shi a ƙofar gidanmu zai zo cewa ya zo nema na ne, wai sai na ji wai ya zo neman Kairat. Wani baƙin cikin malolo ne mini zamne a zuciyata. Tun daga ranar na anni ƙudurin cewa sai na raba ta da shi. A ranar nake ta ƙulla duk wani makircin da na san sai na raba ta da shi. Ai kuwa insha Allah na kusa samun nasara, don saura kaɗan na samu abin da nake so. Kai kam nawa ne ni kaɗai, take faɗi a cikin zuciyarta. Shi kam juyawa ya tafiya shi, daga nan take tsaye tana tsinkayo shi yana tafiya. Gayen nan komai nashi burge ni yake. Ji dan Allah yanda yake tafiya, tafiya ma irin ta jan hankalin 'yan mata. Ni kam idan na rasa ka ai na yi babbar asara. Kai ɗin kam nawa ne ni kaɗaya. Ka gama guje-gujenka za ka dawo ne a kaina. Don wallahi idan ma wani ya ce maka za ka rabu da ni, to sai inda ƙarfinka ya ƙare. Juyawa ta yi tare da murmushin makirci tana, za a zo gun ne. Shiga gidan ta yi. Umma, na gan shi. Wa kenan? Faruku in ne fa, shi ne wai ya zo neman ta. Shi ne na ce mishi ba ta nan ta fita. Ai ko kin yi daidai, don ni ma haka na ce ma yaron ta fita na aike ta. Da ƙyar na samu na riƙe shi fa awa ɗaya. Ni na so ma ya ƙara jimawa don mai fira. Amma Umma abin takaicin ba ma ya kula ni. Ke dai ba dai kina son shi ba. Ai tun daga ɗazun nan da kika ce mini kina son shi, na ƙunni adiya cewa sai ya zama naki. Don tun farko ma da malam ya zo, wallahi na so a ce ke aka ce an zo neman aurenki, ba wai waccan shashashan ba. Ai wannan mijin da ke ya dace, miji irin na alfarma, ai sai ke. Waccan barta dai da ƙasƙantacce irin ta daidai ita. Ina ma ranar, ina ma laifin ma a samu wani almajiri nan wurin, ko irin wanda suke dakon nan na kasuwa. Wallahi ko su ne daidai ita Umma. Cewar Fatima. Huruminki, daga gobe za a fara dukkan abin da ya dace. Ai kam sai ke, ina fa zan yarda a mini wannan sage dodoniya. Ta goyon bayan da ummanta ta bata, ko ba komai za su haɗa ƙarfi da ƙarfi don ummanta ta samar mata abin da take so. Ba za ta yarda ba Kairat ta samu wannan Faruku in ba. Ai Faruku da ita ya dace. Gaye iya gaye, ya haɗu iya haɗuwa fa. Da ƙari gidansu ma akwai. Idan ma kika ga ƙannen gidansu, yaran gidansu sun fito, kowacce za ki ganta da shiga ta alfarma. Ga motar da ake kai su ana ajiya. Ina zan yarda? Ai ni ma kam ya aure ni, a aure ni dinga shiga wannan ta alfarma. Da inda za ni a ce mini Hajiya Fatima ina za a kai ki? Ai wannan sai ni. Ina zan yarda a kai waccan shashashai? Dai sha kuruminki, gida kam ai sai kin shiga in dai ina raye. In dai akwai malamai a duniya, gida kam sai kin shiga. Sai kin shige shi. Duk abin da suke faɗi akan kunne na ina jin su. Zuciyata nake cewa Allah ba taku ba, insha Allah, Allah zai duba al'amuranmu, ba zai bari ku ci nasara ba. Idan ka har kuka ci nasara a kanmu, to Allah ne ya so, kuma Allah ne ya ƙadarto ni ɗin ba matarsa ba ce. Idan Allah ya ƙaddaro ni matarsa ce, wallahi ba yanda za ku yi sai na shiga. Hakan dai na rarraho na taso na shigo, na samu na rarrafo na ɗauki buta na yi arwala. Hannun nawa dai ya yi kundum, ya kundum. A cikin tsumman zane kayana na samu na cira na ƙulle kaina don jinin ya rage zuba ba. Na yo na shimfiɗa wani tsofan zanen da muke shimfiɗa idan za mu yi sallah, don su kam sallah ba ma wani damuwarsu ta yi ba. Ni kaɗai dai zan ci a gidan muke sallah. Na shimfiɗa na duƙa, ba na iya haura goshina don daidai gurin ne aka buge ni. Da ƙyar nake ɗan ɗosana shi. Na gama sallah na yi addu'a na kai ƙorafi wajen don na san shi ne zai bani mafita, kuma shi zai kare ni daga sharrinsu, shi zai kare ni kuma da dukkan makircin da suke ƙulla mana. Addu'a ne na shafa na zauna tunanin yadda za ni. Jiran nake su tashi su shiga ɗaki in lallaɓa in shiga ko da gidan su Nana ne, don na san ba za a rasa yadda za a yi ba. Tunda Abban na ga ya fita, ya fita. Sani ba masallaci ya tafi ko ina ban sani ba.
Ban taɓa ganin Abba ma ya fita zuwa war hakan ba sai yau. Har ya shigo cikin gida ba zai sake fita ba sai gobe, sai dai idan har aikowa aka yi ana sallama da shi, shine zai fita. Ai kuwa sun gama dukkan abin da suke kitsa, sun gama maganganun, suka tashi suka shiga ɗaki. Ganin suka yi ina kallon su shi yasa suka tashi suka shiga ɗakin. Ni suna shiga kamar dama jiran nake su shiga. A hankali a hankali na samu na fice daga gidan. Gidan su Nana na dosa kai tsaye. Na bubbuga aka buɗe min na shiga. Mahaifiyarta ganin halin da nake ciki sai da gabanta ya faɗo. "Kairat, me ya same ki haka? Accident kika yi ko menene? Mota ta buge ki?" Duka a tattare take jero mini maganganun ganin halin da nake ciki. Ga goshina ya kumbura, ga hannuna shi ma ya yi sundum. Jawo ni tai, "Zo ki zamna kin ji Kairat, me ya faru? Gaya mini." Na ce mata ba komai, faɗuwa na yi. "Faɗuwa Kairat, sama me kika faɗo? Ni dai na san gidanku ba wani abu ke da ko wanda idan mutum ya faɗo har zai yi wannan jimuwa. Ke da ki gaya mini, dan Nana na gaya mini azabar da kike ciki a wannan gidan. Ko dai ita ce ta miki wannan abin?" Ban dai ce komai ba. Ta san ba zan yi magana ba don ta sha tambaya ta idan har ta gani cikin wani halin rayuwa, sai dai kawai ta ga na yi shiru. Ta san yanzu ma ba magana zan yi ba. Tsaki ta yi ta tashi. Waya ta ɗauko ta kira baffansu ta ce mishi idan Sammani mai gyaran hannu na nan don Allah ya turo mata shi. A tsorace ya ce, "Lafiya, wa ya jimu? Ke ɗin ce kika jimu ko Nana?" "A'a wallahi, Kairat ce na gani hannunta kamar ya kumbura. Tana yiwuwa ko karewa ce ta yi ko gocewa. To shine nake so ya je ya duba mini a gani. Idan jimuwa ce ta yi ya daidaita mata. Dan na san ba za a daidaita mata kuma. Ba waccan ba za ta yarda ba a daidaita shi a cikin gidan can. Kuma na san abbanta baya nan. Dan idan abbanta na nan ba zai yarda a mata wannan muguntar ba." "To shikenan, ba matsala. Yanzu zan aika yaro ya tai gidan ya gani. Dan yanzu bana kusa kuma bana da lamban shi balle har na kira shi. Zan aika yaro. Ki riƙe ta a nan wurin ɗin kin ji? Kafin ya mutumin ya zo." "To ba matsala." Kashe wayar ta ta dawo gurina ta zo ta yi zina ta sa ta yi tagumi tana kallo na tana mai tunanin rayuwa. A lokacin da mahaifiyata na rayu. Rayuwa kenan ba ta da tabbas. Ya Allah ka kare mu zuri'anmu. Ya Allah ka tsare su daga sharrin masharanta. Ya Allah, Allah idan mun mutu ka haɗa mazajenmu da mata na gari don su kula mu da 'ya'yanmu. Wallahi da irin wannan mata irin su wallahi Allah ya jarabci mijinka da su, ai ɗiyanka sun shiga uku, suna cikin halin rayuwa. Idan ba kai ka tsare su ba ma, wataƙila ma za su faɗa a cikin halin karuwanci don ba kowace yarinya za ta haƙurin wulaƙanci ba. Ya Allah ka dubi al'amuran wannan baiwa Allah. Allah ka kawo mata ɗauki ya Allah. Hakan muke Hanana ta shigo daga aikin da aka mata na sayan kayan cefane. Gani na ta yi a zaune na dafa kai alamar ciwon da yake mini. Da sauri ta zo ta ajiye da ta durƙusa kaina. "Kairat, lafiya? Accident kika yi ko mene? Ɗazu-ɗazun nan fa na barki lafiya lau kike, me ya same ki?" Ce mata ne ba komai, faɗuwa ne. "Akan me kika faɗo?" Faɗuwa ba, sai dai in mota ce ta buge ki. Don wannan rauni bai kama da faɗuwa ba. Kina ga fa hannunki, diba hannunki fa. Kuka take yi ita ma, ganin ta ina kuka. Wallahi tana so na sosai, jina take kamar wata 'yar uwarta. Idan har ta gani cikin matsala, to wallahi idan ta gani ina kuka ita ma za ta yi kukan. Tana tausaya mini sosai. Mun taso tun muna 'yan yara shi yasa shaƙo mu. Sa muka shaƙu da ita. A baƙin ciki idan ɗaya ya samu ɗaya. Kuka take sosai. Umma ne ta ce, "To ku yi haƙuri mana. Ke kina kuka, ita tana kuka, to waye zai lallashi wani? Kina ga fa kanta. Idan kika sa tana wannan kukan za ki sa kan nata ya ƙara mata wani ciwo. Ki tashi ki shiga cikin ɗaki, akwai magunguna da aka so ɗin nan na kashe zafin da aka so ƙurjin da na jiran nan. Ki shashafa mata, ki bata magungunan ta sha ko? Kafin mu gani ya za a yi, kafin malam ya shigo mu ga ya za a yi. Yanzu dai a mai ɗori ya zo ya diba mata hannun ko karaya ce ta yi." Nana tashi ta yi ta ɗauko mini maganin ta bani na sha, aka shafa na shafawa. Muna haka muka ji sallama mai gyaran hannu ya zo. Shigowa ya yi ya taɓa hannun, taɓa da na saki wani azabataccen ƙara saboda wani irin zafi da na ji, sai da na ji kamar za a cire mini hannun. "Hajiya, ba karaya ba ce ba, gocewa ce, hannun ne ya ɗan goce daga gurin. Amma gaskiya Sai an samu masu riƙe mana ita saboda sai an daidaita shi, idan ba haka nan ba ko hannun ba zai dawo daidai ba, za ta iya dawowa ta masaka. To, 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 yanzu za ka a nemo. Ke Nana, je ki ki samu can wajen inda ake cika ruwan nan, kowa kika samu don Allah a zo a kakkama ta, a kama ta a daidaita mata shi ko. Da sauri Nana ta tashi ta ce, to Umma, da gudun ta je ta samu. Ta tarro Faruk, ta tarro wani da bata san ko ma dai wane ne ba. Ita dai a ruɗe take, inda ta gaya musu su zo su kama za a gyara ma Kairat hannu. Kairat, me ya sami Kairat ɗin? Accident ta yi ne? Kowa a tunanin shi accident ne. Kuwa da sauran shi ya taso suka nufo gidan. Wallahi gani da ya ganni a cikin halin da nake ciki sai da wasu ƙwalla suka zubo mishi. Kairat, ya faɗi cikin i'iniya. Me ya same ki? Girgiza mishi kawai ne na ce ba komai, ba komai fa. Yaron ya ce ni ba ɗumi za ku tsaya ku zo ku kama in gyara mata ko, wallahi ana can ana jira na wani guri. Yanzu ma dan da na ji an ce malam ne ya tura kira na shi yasa na zo, dan na san abin ana matse da shi ne, kuma wallahi wani guri jira na ake. A hakan dai suka taho, shi kam kasa riƙe ni yayi. Wallahi sai ɗayan ne ya riƙe hannuna, mamanta ta kama, Nana ta kama, aka ja muni. Wallahi sai da na suma saboda wata azabar zafi da na ji. To, assalamu alaikum ƴan uwa. A nan muka kawo ƙarshen littafi na bakwai, ku saurare mu inda gobe za mu kawo muku kashi na takwas. To, ku yi haƙuri littafin namu da littafin ne na sabuwar marubuciya ce. Alamu za ya yi daɗi insha Allah. Kar ku mance da alamar ƙararrawa, sharing, alamar like ga ƴan uwa ga abokan arziki. Insha Allah, na gode. Bye.